Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, 'yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa tamu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma Niger TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko bisa kan Difa Studio, ko sauran duka dai waɗansu kafafe wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in na ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, nake hutuwa in ka fashin baki a game da siyasa ta gida ko ta waje. To a yau na tashi na ga wani tsokaci da ban sani daga BBC ne aka wallafa shi ko wannan, na cewa akwai wani mai magana da yawun Bola Ahmed Tinubu, shugaban ƙasar Najeriya, ya fito ya yi magana cewa cikin akwai ƙasashe ko guda biyu daga cikin ko ƙasashen AES, wa'yansu ƙasashe suna so su koma CEDEAO ko ECOWAS. To hal an gayyato wa'yansu ko masu hasashe ne a game da siyasa ko mi, sun yi duka tsokacin su dai na cewa gashi gashi ya kamata a zo a zamana a sasanta wannan ƙasashe, ya kamata su dawo, ko kuma ƙasa guda ko ƙasa biyu aka ce daga cikin AES suna so su koma CEDEAO. To wannan shine abin da ya hudo ni zan ɗan yi tsokaci a game da shi, kuma da tahiya ta ita wannan ONG da aka rihe, wannan CICR, ita ce wadda ake ce ma Croix Rouge ko Red Cross, wadda take a Niger. To an dakatar da ita ina gani a shekaran jiya, dan an ce ma ma'aikatanta kowa kwashe ko matsan shi gaba, waɗanda suke ba 'yan Nijar ba ne kenan, waɗanda suke les expatriés da sauransu kenan, kowa ya sani inda dare mushi. Waɗanda suke 'yan Nijar ne su kuma su tafi su nemi aikin yi, kamar da yadda aka wallafa dai. To waɗannan ONG dama mun yi maganar su. To kuma insha Allah a hilin Afirka mu farka dai zan faɗaɗa, saboda akwai USAID, wanda ita abin da yake kumshe cikin USAID maganganu ne da dama. Fashin bakin USAID kaɗai na ce zan yi shi sai ɗauki awa guda. To saboda ta kumshi ababe da dama a ƙarƙashin ita wannan gata da suna wannan ita NGO kin ko kuma ONG kin ko kuma duka dai irin ayyukan da suke yi a cikin ƙasashenmu. To sai magana sai yawo kin ita wadda ita ce ta huddonin ma. To cewa wai ɗaya daga cikin ƙasashen AES ko biyu daga cikin ƙasashen AES za su koma, suna maganganu na ƙasa da su da ƙungiyar CEDEAO. Shi mai magana da yawun Bola Ahmed Tinubu ya yi magana, ban sani BBC ce ko DW ce, na ga dai a kafafe na sada zumunta yawanci duka an wallafa shi wannan labari. To ni a game da wannan labari da suka wallafa ba zan ce ba ƙarya ce suke yi, kuma ba zan tabbatar da shi ba. Me amma wannan kin ba za a ce ba ba zai iya yiwuwa ba, saboda kamar yadda mu muna cikin alaƙa ce ta haɗaka kamar AES kenan, ban ni son yawan karambani in shiga bisa kan siyasa ta cikin sauran ƙasashen waɗannan na AES wanda ya shahi Mali ko Burkina Faso, saboda zamantakewa da muke ta mutunci, ta alaƙa da ake yi kenan. Yawancin fashin baki na ina tsaya ne a ƙasata ta Nijar, abin da ya shahi Nijar, a game da siyasa ta Nijar na yi yawan fashin baki na a game da shi. Me ni ina mai tabbatar muku da cewa ko da wata ƙasa a yanzu za ta huta ta koma CEDEAO, ba Nijar bace. Ba Nijar bace. In daga cikin waɗannan ƙasashe na AES guda biyu da suka yi saura, in ka hudda Nijar, shine Mali da Burkina Faso. To wannan ban san abin da ya shahi wannan maganganun da ake a cikin ƙasashen wannan ba. Kenan ba zan iya tsokaci ba in ce eh ko in ce a'a. To tunda ita CEDEAO ƙungiya ce wadda kamar kowa ya sani yanzu ta huta daga hannun 'yan Afirka ta koma hannun tura mulkin mallaka. Kuma ina ga a maganan ma da nake muku a yanzu, shi shugaban ƙasar Najeriya a yanzu haka ƙarshen ta iya horon shi. Bayan wannan tafiyar daidai wadda muka yi fashin baki, wanda ya je aka mishi taryan sarki, aka mishi hawan daushe da sauransu. To a yanzu haka ina gani shi Bola Ahmed Tinubu iya horon shi, ya koma gurin Macron suna maganganu na ƙasa. Kuma duka maganganun da suke bayya huciya duka yanda za a yi salon da za a ga a cikin waɗannan ƙasashe an samu wata daga cikin ƙasar, ko kuma an samu dai hanyar da aka yi dai aka ga an tarwatsa ita wannan alliance kin. Wannan shine abin da ke faruwa. Saboda Macron abin da ƙasashen nan suka mishi, musamman dai Niger, saboda a yanzu kwaran shi ko a cikin ƙasashen AES, ƙasar da ta hijin haushi ita ce Niger, saboda a nan take da interest da yawa. Saboda kun gani yadda suke bayan ma an kore su, an amshe gata da suna, an kori Orano, kuma an amshe wannan shi zamankin namu na Imuraren da sauransu, suna da haushin mu, suna da haushin mu sosai.
Yau horon shi a kaf cikin ƙasashen AES ba wata ƙasa da horon shi take jin haushinta kamar Nijar. To don haka Nijar, kun ga dai da aka yi bikin yanda aka yi aka cika shekara na huta daga CEDEAO. Kun ga har an kawo waɗanda suke likita ne na CEDEAO, waɗanda CEDEAO kin an ɗora ta saman makara, an mata allura, an tabbatar da ta mutu. To ba yanda za a yi a yanzu Nijar a cikin wannan wai ɗan lokaci wai a ga Nijar ta koma, wai sun je suna magana da 'yan CEDEAO za ta koma CEDEAO ba. Wannan ku hudda ma zancen Nijar. Amma ba zan ce ba a'a fa, wannan zance ba zan ce ba a'a. Kamar yadda nace ban na so in yi tsokaci cikin sauran ƙasashen. Me amma abu ne mai yiwuwa fa daga cikin waɗannan ƙasashe na AES a samu wata ta koma CEDEAO. Saboda wanda aka gayyato suna fashin bakin su ko masana na siyasa, ko akwai wani ɗan Nijar shi wanda ake ce ma Seidik Abba. To shi wannan daman ɗan demokradiyya ne kuma a horon shi yake. Ɗan jarida ne kuma yawanci duka 'yan horon shi su suke gayyatowa, shine masanin Sahel, shine kaza, shine kaza, shine kaza. Shi wani ɗan demokradiyya ne. Eh, ɗan demokradiyya ne kuma waɗannan su ne waɗanda suke gani ya kamata a yi tahiya da horon shi. Eh, to waɗanda suke abin ne ya suke shagaltuwa da irin waɗannan, to dama waɗannan 'yan san demokradiyya ne, 'yan so ne a zo a yi zaɓe. Tunda shi ya yi magana cewa eh, ai kaga in waɗannan ƙasashe daga cikinsu suka dawo, ai dole ne su je su yi zaɓe. Tunda sai dai yawo ba za a yi ba tafiya da ita ba tare da an koma demokradiyya ba ko an je an yi zaɓe. To mu a Nijar yanzu babu zancen zaɓe. Amma daga cikin ƙasashen akwai ƙasar da take so ta yi zaɓe. To kenan in har suna so su je su yi zaɓe, kenan suna iya su je su fara magana da sai dai yawo, kenan za su koma tafarki na demokradiyya. Kenan in sun koma tafarkin demokradiyya, kenan shi kenan suna iya su koma sai yawo tare da 'yan sai yawo su yi tahiya. Amma ni dai na san ba Nijar ba ce. Babu zancen Nijar ta koma sai yawo. Eh, kun ga bikin da aka yi na kora sai yawo, ba a yi ba sati 2 ma da haka kawai shi kenan yanzu nan da wata guda sai mu ji an ce Nijar kuma ta koma sai yawo. To kenan ba mu ma sa abin da muke so ba. Mu wannan tahiya da muka sa kanmu ta neman incin kai, ko da sauran waɗansu ƙasashe waɗanda yanzu a cikin haɗaka ne muke, kowace ƙasa tana cin gashin kanta ne, kowace ƙasa gashi da suna tana abin da ta gani zai hudda ƙasar ta ne, tunda yanzu ba federation ba muke. Shi yasa ai tun can ma akwai wasu pan-africanist da sur le plateau suke a ya kamata il faut kawai aller vite à la fédération. Nace a a, fédération sai an ɗauki lokaci kamar shekara 5, shekara 10, a gani haɓaka tattalin arziki na ƙasashen, a gani yadda za a yi alaƙa komai da komai ya tafi daidai, komai an yi shi iri ɗaya, tsari guda. To a lokacin da sai a zancen fédération. Amma a yanzu aka ce fédération za a yi, kamar an yi gaugawa. Muna son fédération ke mai har yanzu kan 'yan Afirka bai kai ba gurin. Amurka ma da suka shiga fédération sai da suka ɗauki tsawon lokaci, an tahi daga trois États, aka tahi quatre États, cinq États, six États, har aka wayi gari aka kai 50 États. Amma mu a yanzu ba mu kai wannan stade kin ba na fédération. Ai a can baya su Mali sun kwatanta da su da Senegal ne ko da Guinea ko da ina, ha fédération ta Mali daga baya ina ta tahi? Ta watse. Turawan suka shigo suka yi kaka gida. To a yanzu komawa tare da sai yawo, kamar ni daga cikin ƙasashen waɗanda ina ga kamar koma baya ne. Eh, ba zan ce ba abin bai yiwuwa mai, amma ni dai ina mai tabbatar muku zai wahala Nijar ita ta koma sai yawo. Ya ma za mu koma sai yawo a kusa kusan wannan? Bai yiwuwa. Kuma horon shi a cikin ƙasashen waɗannan na AES ba wata ƙasa wadda yanzu horon shi take neman ta cutar da ita fiye da Nijar. Ita ce take nema ta cutar da ita. To mu wannan aƙidan mu da muka ɗauka a yanzu, babu zancen zaɓe yanzu a Nijar. Ko wannan Forum National Inclusive da aka ce za a yi, ni dai shawarar da na ba da a dakata kal a yi, saboda na san irin rudanin da yake cikin in an zo an ce a zamanin, na san kanmu, na san kwakwalwar mutanenmu. To kuma duk wanda suka shiga cikin wannan ƙarshen ta a cikin tahiyar sai an samu matsala. Saboda na san mentalities kinmu, na san mentality kinmu, na sani sarai. To a yanzu muna nan muna yin decolonization mental, sai mun kai stade kin da kwakwalwar mu ta da kyau cewa mun sa ƙasar mu gaba, mun sa kishin ƙasar mu gaba, duk wani katsalandan na waɗansu ƙasashe na turawa ba zai zo ba cikin al'amuranmu. To a lokacin nan in aka ci gaba, aka ci gaba, in ta kama na a yi zaɓen, to lokaci zai zo, lokaci ne duka tahiya tana tahiya. Amma a yanzu zancen zaɓe a Nijar babu. Zancen ma wai a yanzu da ake cewa a zo wani ko transition ko wani, mu ba wani cikin tahiya ce muke yanzu kawai, babu ruwanmu da wani wannan. Mu 'yan ƙasa na Nijar mu ne muka zaɓa 'yan CNSP su ci gaba da aikinsu. Ana ta aiki, ana ta aiki, hal inda aiki ya kai komi ƙasa ta seti da kyau. To a lokacin nan in mun ga ya dace na a yin, sai a zo a yi zaɓen. In mun ga bai dace ba, lokacin bai kai ba, sai na su ci gaba. In shekara 5 za su yi, 10 za su yi, wannan mu 'yan ƙasar Nijar mu ta shafa.
Amma mu ina mai tabbatar muku cewa ba abin da zai maida mu CEDEAO. In ƙasashe biyu daga cikin AES za su tafi CEDEAO suka tahi, me mu Nijar ba za mu tahi ba. Eh, insha Allah. Wannan kamar na ci albasa ne da yawun CNSP, kuma na san su CNSP kin sun san abin da mu muke so 'yan ƙasa, kuma su ma ra'ayinsu a yanzu ba zai ba su ba su je su ce a bari su koma CEDEAO. A kamar ma ba mu san ba abin da muke so kenan. Horon shi tana nan tana jiran mu. Wayannan ƙasashen har Amurka da sauransu duk suna nan suna kewaye da mu, kuma miye ƙasar da suke targeting a yanzu ita ce Nijar. Ina mai tabbatar muku da haka. Ina mai tabbatar muku da wannan, saboda a nan horon shi interest kinta yake a dankame wannan uranium kin. France da ta shiga matsala ta energy da sauransu, saboda mi? Saboda uranium kin mu ne. Horon shi tana cikin matsala sosai, kamfanin nuka da dama sun rihi. Saboda mi? Wannan makamashi na uranium da shine industry kin su jiya suke marshi. Central nuclear akwai waɗanda sun rihe su. To kenan ta duk da hanyar da za su bi su ga sun kawo matsala a Nijar za su iya yin shi. Ta ga hanyar ONG ne, ta ga hanyar CEDEAO ne, ta ga wace hanya ce, duka sai sun nema. Ta ga hanyar 'yan ta'addan ne, duka suna nan suna ta yunkurin su. To wannan shine abin da yasa dan in tabbatar ma 'yan Nijar da cewa wannan magana da aka yi na cewa wai wa'insu ƙasashe daga cikin AES za su koma CEDEAO, ban karyata ba kuma ba zan gaskata shi ba, amma abin da na sani shine Nijar ba yanda za a yi ta koma CEDEAO. Ina mai tabbatar muku da cewa ba Nijar ba ce, amma ba zan ce ba a'a fa, kamar yadda na ce ban na so in yi tsokaci cikin siyasa ta sauran ƙasashe kamar Mali ko Burkina Faso, amma mai yiwuwa ne, mai yiwuwa ne a cikin hasashen da nake na wa'ancan ƙasashe, siyasar da nake gani can abin da yake faruwa, mai yiwuwa ne. Ba ban ni iya hudda wani hypothesis kin, iya yiwuwa, amma yiwuwar da zai yi, amma ba a Nijar ba. Nijar wannan a hudda shi ma, tunda shi wanda aka gayyato shi dan Nijar ne, Seidik Abba, eh, dan jarida ne wanda ke horon shi. Shi wannan ai dan ya burge horon shi ne ke abubuwan. Yace a ka diba in ka ɗauka ma yanzu ai Nijar kaɗai ce ta kori jakadan horon shi, amma sauran ƙasashe kamar Mali da Burkina Faso duka akwai jakadan horon shi, kenan akwai alaka ta diplomasiya, waye waye kaza kaza kaza. Shi dai duka dai faɗa abin da uwayen gidan nashi wanda yake aiki saboda su dan ya burge su ya faɗi haka nan kin. To Nijar mun kori Sylvain Ete, ba mu da wani alaka yanzu ta diplomasiya tare da horon shi, kuma ba a nan kusa kusa ba insha Allah. Dan haka wannan zancen wai Nijar ita ta dawo ma bai taso ba, amma wancan sauran ƙasashe na ce abu ne wanda iya yiwuwa, ba zan yi tsokaci mai iya yiwuwa, iya yiwuwa, mai amma ba da Nijar ba. Wannan ku hudda ya fara a tunda in ka ɗauka yanzu waye zai raba Nijar da Najeriya alaka yau? CEDEAO ita gama mu alaka da Nijar da Najeriya, ƙasa guda ce. Ina ruwanmu da CEDEAO? Muna CEDEAO ban mu CEDEAO, ba wanda zai hana alaka tsakanin Nijar da Najeriya. Ya ba da misali, Nijar da Najeriya boda wajen kusan gashi da suna 1500 bodal, jiha cikin takwas biyar na Nijar duka suna da alaka, gidaje guda ne. Yo waye CEDEAO kafin ayi CEDEAO ko ECOWAS ba akwai Nijar akwai Nigeria ba? To in mun huta daga CEDEAO ko Nijar Najeriya, wani alaka mu za ta samu wani tangarduwa ne? Da kafin ayi CEDEAO ya miki kai kaga suna irin wa'ansu tunani, wasu a gayyato su, su ne masana na Sahel, su ne na kaza. Wa'ansu mutane he su rudu da irin fashin bakin da suke, tunda an kira an ce dakuta ne, masani ne na kaza na kaza. To dan haka wannan sukar nan farautar turawa ne. Wannan plateau da dama ina ga ana gayyato shi in abin da ya shahi CEDEAO ne iya magana, ko abin da ya shahi a saki tsohon shugaban kasa ne, kowa duka suna maganganun su, kuma duka muna bibiyar duk irin maganganun da ake yi. Amma ina mai tabbatar muku 'yan Nijar, da mu da CEDEAO babu, ta ƙare. Yanda kuka ji General Tchiani ya faɗi haka ne, c'est irréversible. Notre départ là, c'est irréversible. Babu zancen a maido hannun agogo baya. Wanda daga cikin ƙasashen AES suka ga za su tahi zaɓe, za su tahi su je su yi, shi yasa za su koma CEDEAO in su ko dan a samu aide irin wannan na financement, aide au développement, wata ƙasa suka taɓa développer? To Afirka har yanzu mu dai kwakwalwar mu sai a hankali ne. To Allah dai kamu sauƙi. Mai Niger dai bata cikin wannan abin. A cikin ƙasashen da ake hasashe za su koma CEDEAO ba za a rasa ba, tana yiwuwa daga cikin AES kin a samu wata ta koma ko to Allah dai ya sauka. Don haka wannan shine abin da yasa na huto dan in wannan tsokaci a game da wannan CICR da aka kora, Red Cross da USAID, wanda duka an rihe su, ba wai ta Afirka ba, ta duka duniya inda akwai USAID. Trump ya taka musu birki ya ce shikenan. USAID kin nan wai ba wai suna zuwa ba ne bisa kan taimako kaɗai, a'a. Wannan depuis le temps de John F. Kennedy aka ɗora ta, tun les années 60 zamanin Kennedy aka ɗora ita USAID kin wannan ko USAID shine. Don ka voilà. Kenan su ne wanda suke kamar US, gashi da suna aid wanda international development da sauransu, wane ne wannan duka Shine ake cewa soft power na Amurka. Akwai hard power, akwai soft power a cikin wannan gashi da suna diplomacy American. Kuma ita USAID is under like a Department of States, tana ƙarƙashin Department d'État American. Da su suke tura agenda kinsu wanda yake software ne, gashi da suna soft power ne nasu. Soft power shine yanda za su je ko da ba da ƙarfi ba, in suna so su yi influence kin politikin wata ƙasa, da sunan taimako za su tafi. Amma a ƙarƙashin wannan USAID kin akwai haraka ta juyin mulki, akwai sayayya a ciki, akwai duka wannan abubuwa na COVID da aka yi da saura, duka da hannunsu a ciki. To amma a yanzu ba zan yi developing kin wannan ba, sai hilin Afirka mu farka, in Allah ya sa muna cikin masu rai da lahiya, zan ƙara developing kin shi ita wannan USAID kin mi ta kumsa. Voilà. A game da kuma juyin mulki a ƙasashe, duka akwai hannunsu. A game da leƙen asiri da sauransu. Wannan shine ake cema soft power na Amurka. USAID tana cikin soft power na États-Unis. Hard power shine les bases militaires. Su USAID su kuma soft power, ko ba kun gane ba? Wannan sai dai hilin Afirka mu farka, saboda dogon fashin baki ne. To wannan magana abin da ya shahi zancen cewa a cikin ƙasashen AES akwai wata ko waɗansu ƙasa guda biyu ko guda wadda take nema ta koma, ta ku hudda mini Niger. In dai an ce biyu ko guda tana yiwuwa, amma ku hudda mini Niger daga cikin wannan equation kin, babu zancen Niger. Wannan shi nake tabbatar muku. Kuma wannan CEDEAO hal yanzu bata yi nadama ba da abin da take, saboda ba ita ba take tahi da al'amuran. Faranshi ce da Union European da Amurka su suke tahi da CEDEAO. CEDEAO in har za tana nema ta gyara ne, da ta za ta yi duk waɗannan turawan waɗannan su fasa zawa gurin reunion kinta, kuma ta fasa amsar financement nasu da sauransu. To bata ce ba wannan, bata kawo wannan duka tsare-tsaren. Kawai haka za mu tashi kawai dan mu ne ba mu san abin da muke so ba. Yo, ya zan yi? Yo, Niger in ta koma ma a yanzu CEDEAO, ai mu ai kamar an watsa mu ƙasa idani, mu da muke gwagwarmayar wannan na fafutukar wannan na neman incin mu. Kuma a kore ita wannan Red Cross kin ko CICR kin wannan, Croix Rouge International kin nan yayi. Croix Rouge International dan le passé an yi ta kama su da makamai ko da kuɗaɗe suna ba 'yan ta'adda. Kuma wa'annan NGO kin ko ONG kin wa'annan yawancin su da yawa su ne soft power na ƙasashen wa'annan, kamar yadda na muku magana da na muku yanzu bisa kan USAID. Dan haka shine moi j'ai conseillé les CNSP, duk waɗansu ONG ma a yanzu da suka yi saura a Niger, kawai a diba a sa musu ido, in an ga wani abu suspect kawai duk a ce su tahi. Allah raka taki gona. Waɗanda suke 'yan ƙasar mu ne, a je a nema musu aiki, za su samu aikin yi. Babu daɗi saboda ban so wani ya rasa aikin shi. Me amma kuma abin da muka ga zai cutar da al'umma baki gaba ɗaya, babu yanda za a yi. Akwai 'yan uwa diya da suna cin abinci cikin waɗannan ONG kin. Kuma diya kamar in muna maganar wannan na nuna hatsarin su waɗannan ONG kin, su gani suke kamar da su muke. To amma wallahi ina fatan duka 'yan uwanmu su samu aiki na gari wanda za su ci da iyalinsu. Amma da abin da zai zo ya cutar da al'umma bisa kan waɗansu kaɗan daga cikin al'umma saboda su a cutar da yawa, abin bai yi ba. Kamar boda ce ta Benin da aka rihe, c'est pour des raisons sécuritaires aka rihe ta. Waɗansu in muna fashin baki a game da wannan haushin mu suke ji. To amma ya za a yi? Saboda kwanciyar hankalinmu ne, saboda mu gudu ne tare mu tsira tare muke wannan abin, ba dan wani abu ba. Ba wani wanda yake biyan mu, ba wani abin da za mu samu a cikin shi, sai dai duk abin da zai kama ƙasar mu ci gaba shine muke yi. Wannan aiki da nake ba mai biya na. Kun gani? To muna yi ne saboda ci gaban ƙasar Nijar, muna yi ne saboda kwanciyar hankalinmu, muna yi ne pour sauver des vies. Abin da yasa muke yin shi ne saboda in abin da ONG kin za su kawo na ta'addanci da sauransu, za mu bari a yi ta kashe mutanenmu ne saboda waɗansu suna samun 'yan kuɗi a cikin waɗannan ONG kin. Kun ga bu ma kanmu adalci ba. To Allah sa mu dace. Abin da wannan aiki da CNSP suke yi, Allah saka musu da alkhairi. Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa hannuwansu, kuma mu ma Allah ya ƙara taimakan mu, Allah ya ƙara ba mu ƙoshin lafiyar da za mu taimaka mu raka su a cikin wannan abin da suke yi. Kuma duka 'yan ƙasa ya kamata wannan yaƙi da na ce muku ba na 'yan CNSP ba ne, ba na soji ba ne, ba na farar hula ba ne, na duk mai kishin Nijar ne. Kuma muna encouraging duk waɗanda suke ajiye makamai. Wannan abin da kuke shine abu mai kyau, saboda kar ku yarda waɗansu su yi amfani da ku a zo a tarwatsa ƙasashen ku. Ba ku da wata ƙasa wadda ta yi Nijar. Duk wanda ɗan Nijar ɗan halak ya ajiye makamai. Saboda in ka mutu a wannan hanya ka mutu kafiri, wuta zaka. Duk wani malami ko duk wani wanda ya zo balarabe ya baka wata fatawa wai kana jihadi, billahi lazi ya cuce ka yau dare ka. In ka mutu ka mutu kafiri. Dan haka ku ajiye makamai shine abin da ya yi muku aiki, shine abu a'ala. Yanzu ga aikin gandari nan, kun gani shekaran jiya da aka yi wannan mutantamana nan da aka yi, shi wanda yake DG na Onaha ya yi bayani ga aikin da suke yi. Kuma yanzu gashi kowane minister sai ya zo ya raskwana abin da ya na shekara. A da an taba muku shi, yan farar hula suna muku.
Ko 'yan demokradiyya sun muku wannan irin tsarin da su 'yan CNSP suka zo ƙarƙashin jagorancin General Abdulrahman Tchiani? To Allah sa mu dace. Don haka zancen cewa wai komawa sai dai yawo ba dai ba Nijar. Ba zan ce ba wata ƙasa daga cikin IS ba za ta iya ba komawa, sai dai abin da ya zo, tunda an ce shi mai magana da yawun Tinubu ya ce nan da ɗan lokaci kaɗan Tinubu zai fito ya bayani wace ƙasa ce. In ya fito a lokacin nan mun ɗora a bisa kan fashin baki na abin da muka sani na siyasa na sauran ƙasashen. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda na ce a hilin Afirka mu farka, zan ƙara faɗaɗa bayani a game da hatsarin na su ONG da USAID da sauransu kwa. Eh, to Allah sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.